Ɗauki Kwankwasiya da gaba ba. Aiki ne mun yi muku, ba ku biya mu ba, kuma na haƙura na ce wani layin zambi. Zan iya ƙirga kuɗin da oga ya taɓa bani in masa adalci. Lokacin da ne masa bidiyon Mahadi zai bayyana, mun je an bani 250 ne ko 300, da ni da mutane na muka yi sharing, na rabe musu ma kuɗin. So bayan wannan, oga duk sanda zan je gurin shi, hira ce kawai za mu je mu yi, mu tashi mu tafi. Har na fita daga Kwankwasiya ba uban da ya taɓa ban naira miliyan 1. Na riga na bata, ai ba na tsarin, saboda ba zan yi tsarin da zai zamanto ba zan amfana ba. Allah mahaliccin mu da ya halicce mu cewa idan kai mun sallah zan baka lada, in ka mutu in sa ka aljanna kana da imani. To babu yanda za in zo ina wahala, wani zubin in nemo wani kuɗi a wani garin in kawo in zuba a tafiyar da ni ba ni da kila wakala ne, ban sani ba ko zan samu ko ba zan samu ba. Kuma sannan mu zo mu kawo harka, ni na je na nemo deal a Niger State, na nemo deal na kwangila aka bani, bani da wani ubangida da ya wuce Kwankwaso. Na zo na samu ɗan shi, muka yi shawara, Mubarak, cewa ga abin da na samo, ga abin da na samo, amma waje ne aka bayar, fili ne ƙato. Akwai wani kwamishina na commerce ne na Niger, yana suna da fili a Suleja. Sai ya ce min yana so a zo a yi developing gurin saboda sun ga muna harkar ƙasa, gine-gine da zane-zane. Saboda haka da Allah inda wanda na sani wanda za su zo su yi developing gurin, a yi gurin nishaɗi wanda zai zamanto mutane suna zuwa suna nishaɗi a gurin, saboda 'yan Suleja duk weekend sai dai su tafi Abuja su huta. So kaga ba su da wajen nishaɗi. Sai na ce to ni wa zan wa magana? Ya wa wani kwamishina ne na Commerce and Industry na Zamfara State presently yanzu. Abokina ne tun kan ya zama kwamishina, lokacin ma bai zama kwamishinan ba. So muna harkar gine-gine da shi, sana'ar sa kenan gini da sai da gidaje da filaye. So mu ne masa magana, ya ce ba ya da interest, wannan abun babban abu ne da sauransu. Na zo na samu Mubarak ɗan gidan Kwankwaso, na masa magana akan mu je mu ga gurin, in ya so inda wata yanda za a yi mu shiga mu fita, mu nemo waɗanda za su yi kwangilan nan, mu ma mu dan samu shiyan. Muna zuwa, da muka zo aka zo na kawo aikin, muka je muka ɗauki, ina da hotuna da bidiyo, muka je Suleja ɗin muka ɗaɗɗauki abubuwa, muka na tura Mubarak ɗin, ya ce min zai samu oga su yi magana. Saboda haka duk abin da ake ciki kar dai in yi magana da wani, a gane, kan wani ya sani, saboda za a iya mana hijacking. Sai na ce ai mutum ɗaya ma na gaya maganar. So da na gaya masa, na ce masa mutum ɗaya na gaya maganar, sai ce to ba damuwa. Sai na ce muna zuwa wajen kwamishina, ya na ce wa kwamishina wannan kusan zan ce ɗan uwana ne, saboda amana da take tsakaninmu da shi, mun zama kamar yan uwa. Saboda haka da Allah gashi nan za ma ku iya exchanging number, duk abin da ya taso ku dinga communicating. Shi kuma na yi imani, na yi amanna zai iya sanar da ni, saboda yanda ba wanda ya silar haɗa ni da Kwankwaso, duk Kwankwasiya shi ne Mubarak Kwankwaso. So kuma da na zo duk abin da zan yi ko magana ne Kwankwaso wani zubin zai yi da ni suru, yaron zai kira ya kira ni in zo mu zauna ni magana. So sai na ce masa to gashi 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 gashi. Muka zo, shi Mubarak ya zo, suka je suka yi ta harkokinsu da mutumin, bai sa ni a ciki ba, ban ji wannan ba, sai labari ne yake zuwan mun kawai ayi kwamishina yana ta mun godiya irin yadda ya ga ana ta wannan din abin.
Kenan za a iya cewa wannan ne yasa ka fita daga Kwankwasiya?
Yawwa, ni dalili na saboda an bata min ne. Babu yanda za in shekara 10 ina tafiyar da ba a ɗaukan naira 10 a ban. Aƙida ce, mun yi 44 local government a jihar Kano. Duk wanda ya je zaɓen 2019 ya san cewa duk inda aka shiga kamfen a jihar Kano, 44 local government da ni aka yi ta. Ƙarfe 6 na safe nake fitowa daga gidan iyayena in zo gidan Miller Road, mu tafi kamfen ɗin Kwankwaso, mu dawo a yi sallama da mu a ce ɗaya da safe. Ban yi fushi ba, ban damu ba, na ci gaba da zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Aka zo tafiya Atiku ma ni na ce ba zan ma yi ba a lokacin, sai abin da oga ya ce, ya ce ba damuwa zai haɗa mu da Atiku. Muka zo ranar da Atiku ya shigo Kano, aka zauna a Bristol, Atiku zai ga malamai, zai ga 'yan fim, zai ga 'yan kasuwar jihar Kano. Aka zauna, Atiku ya ce shi yanzu ba ya da wata magana da zai da kowa, duk abin da zai bayar zai bayar wa Kwankwaso ne. Saboda haka duk wanda ya ce tsarin ya shiga tsarin Kwankwaso kawai. Su har aka yi kamfen ɗin 2019 aka gama. Bayan 250,000 da oga ya sa aka bani, ya bawa, ya ce wa wannan yake da suna wannan Odilin Shiliti, ya bani aje a yi a fita zaɓen Abba Gida Gida. Bayan wannan sai da na zo akan wannan zaɓen da muka yi a Unguwa Uku, sai da aka biyo ni da makami da waye za a mun. Ƙarfe 3 na dare muka fito da zaɓen mu na Unguwa Uku, muka kai shi gidan Ɗan Hausa.
Mun ci zaɓe. Abin da ya bani 250,000 ɗin nan, da ita ne wa 'yan abinci, na yi abinci da ita, na je na kakkaiwa agent ɗinmu na ɗaya. Duk wanda ya zo wannan, ina da bidiyoyi duk da na ɗauka. In kana bin fejin Kwankwasiya duk zaka gani ina yi, ina ɗauka, ina saka.
Kenan bayan wannan kuɗin baka taɓa amfana da Kwankwasiya ba?
Ni daga wannan 200 ba wai ban taɓa amfana. Wani zubin akwai sanda oga zan ina jin zan iya ƙirga kuɗin da oga ya taɓa bani in masa adalci. Lokacin da ne masa bidiyon Mahadi zai bayyana, mun je an bani 250 ne ko 300, da ni da mutane na muka yi sharing, na rabe musu ma kuɗin. So bayan wannan oga duk sanda zan je gurin shi, hira ce kawai za mu je mu yi, mu tashi mu tafi.
To yanzu ina ka koma kenan?
Ni yanzu duk wanda zai taimake ni shi zan yi, saboda harkata da nake entertaining nake yi, ko ba haka bane ba? Ni yanzu da kowa ne, ba ni da wani maƙiyi. Wallahi ba zan ƙara bari a kada ni a siyasa ba. Duk wanda ya ci zan taya shi murna, kuma zan bi shi mu harka. In har ya ja ni tafiyar sa zan bi shi. Har biki na aka yi, wani rashin adalci da aka yi min a Kwankwasiya. Bayan mun samu matsala da su, na bar tafiyar Kwankwasiya. An ganni da AA Zaura, magana ta zuwa tana dawowa, ana cewa na ci amana, na yi waye, na yi waye, duk dai na biris da su, na ban wannan. Saboda kawai a barka za a gashin ta, akwai abin da in ka fito ma wani ba zai yadda ba. To ɗaya ma ka faɗe shi ma ba yi da wani aiki. Sai na je AA Zaura, an neme ni tafiya ta arziki, kuma ya min abin arziki wanda ba wanda tun da nake harkar siyasa ba wanda ya taɓa ɗaukan kuɗi sweat lokaci ɗaya bani kamar AA Zaura.
Wai nawa AA Zauren ya baka ne?
Naira miliyan 2. Na ji daɗin wannan abin. Aka zo bikina, sai da ya turo su Sani Lawan Ƙofar Mata suka zo bikina, aka yi waye, aka yi komai. Sannan muka zo na yi invitation. Ni ban ɗauki Kwankwasiya da gaba ba, aiki ne mun yi muku, ba ku biya mu ba, kuma na haƙura, na ce wani layin zambi. Na je na buga invitation na aure na, na sa hoton Madugu, na tura mai, iya gani ya buɗe a WhatsApp, na gani, na tuttura shi a social media, amma babu ɗan Kwankwasiya mutum ɗaya da ya zo bikina, saboda na bar tafiyar Kwankwasiya. Sun manta da duk abin da ne shekara kusan 10 ina bin su, 8, tun ma kafin a sani ina shiga da fice. Ni ne nan na buɗe ƙungiyar Kwankwasiya Najeriya da wani hula da logo da hannu haka ya riƙe, an ɗora mata hula. Ni na buɗe page ɗina ne shekara da shekaru, ni nace posting, ni nace duk abin da ake a gidan Kwankwasiya ni zan yaɗa a duniya kowa ya gani. Inda aka yi zalunci ko aka zalunce mu, ni ban yaɗa farfaganda, sai dai in su suka turo min a matsayin farfaganda. Amma in dai na san abu gaskiya ne, shi nake sa a feji na. Fejin Allah ya masa albarka. So da na zo na juya na koma AA Zaura, kaga dole zan tafi da shafi na. Sai na tafi da abina, suka ce ban kyauta musu ba, dan me, waye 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 waye. Har police station a nan mun zo na nan unguwar Rimi a nan Kaduna, aka zo aka yi karata Mubarak dan gidan Kwankwaso. Muka je gaban DPO, DPO ya ce suna ne kawai, canza a page ɗin suna, ka ci gaba da aiki da abinka.